Aƙidar mu ta 'yan ɗariƙa 'yan faila.
Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, to wannan kafiri ne. Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, wannan kafiri ne.
Duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne.
Katon ɗan bidi'a, ko da yake ni abin da ke shi ma mahaukaci ne ma. Ko sunan sa ko mai ɓarota ne?
Eh, kafiri ne mu a wurin mu, aqidar mu kenan 'yan Tijjaniya, aqidar mu 'yan faila.
In iskan banza, mutanen banza.
Wannan ita ce aqidar mu. Amma idan ɗan izala mai ɗan sauƙi sauƙi ne wanda baya zagin Shehu Tijjani, kamar irin su Sunusu Gumbi a Kaduna, wannan namu akwai irin su Sunusu Gumbi.
Wato idan ɗan izala mai sauƙi sauƙi ne wanda ba su bai zagin su, bai sukar su, wannan ba su da matsala da shi. To mu 'yan izala ne masu zafi zafi. Mu muna zagin Inyasi, Allah ya tsine ma Inyas. Muna zagin Tijjani, Allah ya tsine ma Tijjani.
Kwata-kwata ban yi mamaki ba da na ci karo da magana ɗaya daga cikin mabiya addinin Faira, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, yana ikirarin cewa bai halatta a ce Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ba.
Aqidar mu ta 'yan ɗariƙa 'yan faila, a duk wanda ya mutu yana zagin Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne.
Ba wanda yake zagin Allah ko Annabi, a Shehu Tijjani. Duk mai zagin shehin sa na Tijjaniya in ya mutu, ya mutu kafiri, da haka bai halatta a ce Allah ya ji kansa ba. Wannan fa yayi fatawa ne akan babban malamin addinin musulunci al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda jama'a suka haɗa kan cewa na ɗaya mutu daren Alhamis, daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wanda ya mutu a wannan dare ko tambaye kabari ba za a masa ba, yana da ladan shahada da sauran falaloli da manzon Allah ya ambata. Haka zalika ya mutu yana maimaita kalmar shahada. Haka zalika miliyoyin mutane sun halarci jana'izarsa gangar jikinsu ta hanyar yi masa sallah ko da zakatansu ta hanyar nema masa gafara daga inda suke. Haka zalika ayyukan alkhairi da dakta din ya shahara wajen yi na karantar da tauhidi zuwa ga kitabu sunna, duka dalilai ne a musulunci da za su sa a kyautata zato ga mutum. To amma wajen mai barota, wannan malami bai cika da imani ba.
Wani katon dan bid'a, ko da yake ni abin da ke shi ma mahaukaci ne ma. Ko sunan sa ko mai barota ne? Ga dariƙa ga hauka. Kaga ya haɗa damuwa biyu. Ga bid'a ga hauka.
Na'am, ban yi mamaki ba, domin a wajena a fahimta ta, ko da a ce a gaban mai barota Dr. Idris ya mutu, ko da ya je ya nana ta kalmar shahada sau miliyan 1 kafin ya mutu, to zai tafi yana cewa bai mutu mumini ba, saboda waccan aƙida da suka gani a cikin littafan su cewa wanda yake kin shehin su zai mutu kafiri, wanda yake son shehin su ko da kafiri ne zai mutu da imani. A nan gurin in mun fahimta, za mu fahimci cewa mai barota yana daranta maganar shehin su na Tijaniya sama da maganar manzon Allah. Manzon Allah ce duk wanda ƙarshen kalmar sa a duniya shine la ilaha illallah, in ya mutu zai shiga aljanna. Nan kuma shehin su yana cewa wanda yake kin sa shi Shehu Tijani zai mutu kafiri ko da mumini ne, wanda yake son Shehu Tijani zai mutu mumini ko da kafiri ne. To kaga a nan ya ɗauki maganar shehin sa ya kyara ta manzon Allah. Dukkan wannan zai sa ba za ku yi mamakin wannan dan ɗarikar Tijaniya wanda ba gabata muku da bidiyon sa ba, wanda shi yana cikin yan faira, wanda yake ikirarin cewa Shehu Inyas shine Allah, Shehu Inyas ya mafi Allah.
Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, to wannan kafiri ne. Duk wanda ya ce maka Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, wannan kafiri ne. Kafiri ne tantagarya kafiri. Amma kuma idan mutum ya dandake dandake sai ya gane ma a ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. Yau ina fata an gane, sai ka gane ma ai Shehu Ibrahim ma ya wuce gaban Allah. In ka ce Allah, ka rage Shehu Ibrahim makami, ka rage Shehu Ibrahim matsayi. Wannan wasu da ba su san Shehu Ibrahim ba sun faɗa tun a baya, sun ce masa Allah. Daga baya kuma da faila ta ƙara buɗewa sai muka gane a'a, shi ma Shehu Ibrahim ya wuce gaban Allah. Shehu Ibrahim ya wuce Allah. Saboda haka duk wanda ya ce ma Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, to wannan kafiri ne. Wanda ya ce maka kuma Shehu Ibrahim Allah ne, to wannan bai ma kai inda ake so ya kai ba. Bai kai inda ma ake so ya kai ba. Wannan shine.
Tun daga nan gurin za ku daina mamakin abin da shi wannan mutum ya faɗa, saboda sun kai waɗannan shehin nan nasu makami na allantaka, sun kai su wani makami wanda ya ɗara na annabta. Suna so domin su, suna ƙi domin su, suna auna shiga addini da fita da addini a bisa doron soyayya da ƙiyayya waɗannan mutane. Don haka muke ganin cewa waɗannan mutanen addinin su daban, namu daban, babu wani dalili da zaka haɗa mu da su a ƙarƙashin addini guda. Duk wanda yake ji irin masu wannan aƙidar addinin su ɗaya a yanzu a zuciyarsa, to fa ya sani cewa ya fita daga wannan addinin musuluncin wanda Allah ya ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama da shi. Shi yasa na rubutu a Facebook na ce ba ma buƙatar wani mashiriki ce Allah ji kan Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, domin ba mu san wani Allah yake nufi ba, ta yiwu Allah su in yasa yake nufi. Wa'annan su nake magana akai, ba sauran yan ɗariƙo waɗanda ba su da aƙida irin ta waɗannan ba, dole a bambance.
Magana mai barota ta janyo cece kuce, ta janyo saɓani, har rikici ya barke na cece kuce tsakaninsu da matasa na ahlus sunna. Abin fa yayi zafi sama da yadda kuke zato. Bari mu saka muku maganar mai barota ku saurare ta da kunnen ku, sannan mu biyo baya da zazzafan martanin shahararren matashin malamin Malam Usman Albayan, wanda Allah ba shi ilimi da haddar Alkur'ani mai girma da iya isar da saƙo, wanda Allah ba shi kishin addini da karɓuwa a zakatan mutane.
Jani ko
Musamman a kafafen sadarwa na zamani, manhajar Facebook, TikTok, bidiyonsa suna nan shahararru ne, kana iya cin karo da su ko da baka yi sacin ba saboda shaharar Malam Usman Hamza Albayan.
Ko Inyasi, wani ya ce ba mu da hankali. In ba mu da hankali, to mun gode wa Allah da irin wannan rashin hankalin. Kuma irin rashin hankalin da yake tare da shi, idan yana jin shi ɗanyen kai ne shi mai ɓarota, in yana jin yana da taɓin hankali, mun fi shi taɓin hankali. In yana jin shi mahaukaci ne, wallahi mun fi shi hauka. In yana jin ƙuruciya, wallahi mun fi shi yarinta. Don haka na rantse da Allah, yadda yake ji idan mun taɓa, mun san ba wanda za mu taɓa ya ji zafi kuma mu rama abin da irin yadda ya taɓa Tijjani da Inyas. To na rantse da Allah, ba ruwana da mai ɓaro ta ko baban shi ko kaza. Wannan dai Tijjanin da Inyasun da kuka fi girmamawa sama da kowa, to na rantse ma da Allah yau, na rantse ma da Allah, wallahi tallahi ko iyayen da suka haifi Tijjani, wallahi tallahi sai sun yi nadamar haihuwar Tijjani. Bari in fara kunna muku abin da ya faɗa kafin ku ga irin sakayyar da zan dawo mai da ita. Dama ka kiyayi in ka yi magana, ka jira, ka je ka jira me za a dawo maka da shi. Kakka yi tunanin ka buɗe baki ka faɗa abin da ka faɗa kan mutane, ka kuma yi tunanin kai a mayar maka da mai kyau. Wallahi ka yi kaɗan. Uwar Tijjani ta yi kaɗan wallahi. Wallahi mu faɗa mata abin da take so. Da haka masu kira su yi haƙuri, ban buɗe layin kira ba tukuna. Yanzu na ka fara program ɗin, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Yanzu zan kunna maganar da i tukuna, sannan kuma zan mayar da martani kan maganar da i, zan kuma mayar da ramuwa zuwa ga abin da ya yi. Duniya sama da ƙasa ta daɗe bata haɗe ba. Duk ɗan Tijjaniya ya daɗe bai yanke kowace irin alaƙa da ni ba, ya daɗe bai mutu ba. Wanda duk ya fasa kuma ɗaukar mataki a kaina, Allah ya tsine ma uwar shi albarka. Uwar shi asara ta yi ta haife shi, kuma zina ta kai ta haife shi, wanda duk ya fasa yin wani abu. Ku saurare ni tukuna.
Yan uwa, tun jiya nake ta samun tambayoyi akan abin da ya shafi zancen maganan rasuwan shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Yan uwa masoya suna ta tambaya wai yaya za a iya cewa Allah ya ji kanshi ko Allah ya rahamshe shi. To hakikanin gaskiya, a aƙidar mu ta 'yan ɗariƙa 'yan faila, duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne. Kafiri ne mu a wurin mu, aƙidar mu kenan 'yan Tijjaniya, aƙidar mu 'yan faila. Amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kamin ya mutu sai ya tuba. To wannan ko da a ce ya fi Dr. Idris banna, to insha Allahu rabbi zaka iya cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. To amma a aƙidar mu ta 'yan ɗariƙa, abinda zaka iya cewa iyalan shi, Allah ya baku haƙurin rashi, Allah ya baku haƙurin rashi, amma ka ce Allah ya ji kanshi bai inganta ba. Domin Shehu Tijjani yana gaya mana, man sabbana walam yatub mata kafiran fawailul liman qad sabba jambi wa itrati. Shehu Tijjani ce duk wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba ba, to lallai zai mutu kafiri. Dr. Idris ya zage Shehu Tijjani kuma gashi ya mutu bai tuba ba. To yanzu za mu gasgata Shehu Tijjani ne mu tabbatar da cewa ya mutu kafiri, ko za mu ƙaryata shi ne mu ce a'a, bari mu ce Allah ya ji kan Dr. Idris? To saboda haka muna kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya da 'yan faila, kai ko Shehu Ibrahim ka zaga, mu aƙidar mu lalle kuma baka tuba baka mutu kafiri zaka mutu. Domin Shehu Ibrahim shi khalifa ne na Shehu Ahmad Tijjani. Iz annani khalifatu Tijani muhibatun an Ahmad al-Adnani. Shi Shehu Ibrahim wakili ne, khalifa ne na Shehu Tijjani. Saboda haka abinda za ku iya gaya ma almajiran Dr. Idrisu, za ku iya cewa Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, amma cewa Allah ya ji kansa wallahi bata taso ba. Saboda haka mu ƴan Tijjaniya ne, mu ƴan faila ne, ba ma rufa-rufa, ba ma ɓoye-ɓoye. Nan in ba ku manta ba, akwai wani ɗan izalan Jos da ya zo ya ce ba a auren ƴan Tijjaniya, ba a sallama ga ɗan Tijjaniya, sannan idan ɗan Tijjaniya ya mutu ba a cewa Allah ya ji kansa, sai da a ce sannunku. To ina kira ga dukkanin ƴan Tijjaniya, ina kira ga dukkanin ƴan faila, duk wanda zai yi wa Dr. Idrisu ta'aziyya ko iyalansa ko almajiransa, kawai abin da zai ce, sannunku, Allah ya baku haƙurin rashi, amma zancen Allah ya ji kanshi bai taso ba. A aƙidan mu Dr. Idris ya yi mutuwar kafirci tunda ya zagi Shehu Tijjani kuma bai tuba ba. Ko Shehu Ibrahim Ka zaga baka tuba, wallahi mutuwar kafirci zaka yi. Wannan ita ce aqidar mu. Amma idan ɗan izala mai ɗan sauƙi sauƙi ne wanda baya zagin Shehu Tijjani, kamar irin su Sunusu Gumbi a Kaduna nan namu, akwai irin su Sunusu Gumbi, wannan in ya mutu ka ce Allah ya ji kanshi. In ɗan izala ya zama baya zagin Shehu Ibrahim, in ya mutu wannan ka ce Allah ya ji kanshi. Amma mai zagin Shehu Tijjani ba cewa Allah ya ji kanshi. Wannan ita ce aqidar mu, maganan gaskiya. Kamar Dr. Idrisu, sai dai mu ce Allah ya ba ku haƙurin rashi ya ku ƴan uwansa. Kawai addu'ar da za mu iya yi kenan. Ba za mu gasgata kai mu faranta maka rai kuma mu saba ka'idar Shehu Tijjani ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan dama bidiyon mai minti 3 ne, ya yi shi minti 3 da saƙon 2. Zan dawo in kunna gaba gaba, in kunna nashi, sannan in yi ƙarin bayani kowa ya ji. Wannan saƙon ya sake shi ne a safiyar yau, a daidai lokacin da muke jimami da jin baƙin ciki da damuwar rashin da muka yi, a kuma daidai wannan lokaci ya sakar mana wannan saƙo. Har yanzu ina ba masu kira haƙuri, don Allah ku dakata da kira tukuna, ku jira ni.
Yan uwa, tun jiya nake ta samun tambayoyi akan abin da ya shafi zancen maganan rasuwan shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Yan uwa masoya suna ta tambaya wai yaya
Da farko tambayo ya ce tun jiya ya samu saƙo, masoya suna ta kiran shi wai yaya za a iya yin ta'aziyya, za a iya yin saƙon ta'aziyya zuwa ga rasuwar da shi Dr. Idris za a yi mai addu'a da ta'aziyya. Ana ta mai tambaya akan wannan.
Allah ya rahamshe shi. To hakikanin gaskiya,
za a iya mai addu'ar Allah ya rahamshe shi ko ba za a iya yi ba? Wannan ita ce tambayar da ƴan uwansa ƴan Tijjaniya suka mai, ga amsar da ya bayar.
Mu ta ƴan ɗariƙa ƴan faila, duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne.
To ya ce a aqidar su ta Tijjaniya ƴan faira, in mun ce muku ku ƴan faira ne sai ku ce a'a su ɗan anti ne ƴan faira, in mun ce muku ƴan haƙiƙa ku ce a su ɗan anti ne. Inda yau gashi ya faɗa da bakin shi, ya ce a aqidar su ta Tijjaniya ƴan faira, duk wanda ya mutu yana zagin Shehu Tijjani
kafiri ne. Mu a wurin mu aqidar mu kenan ƴan Tijjaniya, aqidar mu ƴan faila.
Yawwa.
Amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kamin ya mutu sai ya tuba.
Yawwa.
To wannan
Dan haka abin da yake aqida a gurin su shine wanda duk ya mutu yana zagin Shehu Tijjani, wannan a aqidar su ƴan Tijjaniya ƴan faira, ya mutu kafiri. Amma inda ya tuba kafin ya mutu, to wannan kuma Allah ya karɓi tuban shi. Dalilin da yasa Dr. Idris ya zama kafiri, kuma mai ɓarota yake gaya mana a ƙarara, yake gaya mana a yau a irin ranar da muke jimamin mutuwar Dr. Idris kafiri ne, yayi mutuwar kafirci, yayi ridda. Dalilin da yasa yake gaya mana wannan ba fa dalilin su ba, dalilin ba shine ba dan Dr. Idris ya zagi Allah ko manzon Allah ba, ba don Dr. Idris ya saba wa Allah ko ya saba wa manzon Allah ba. A hujjar ita ce saboda Dr. Idris wai ya zagi Shehu Tijjani. Bari in ƙara maimaita muku kuji hujjar da ya bayar, dalilin da yasa dakta ya zama kafiri, da kuma dalilin da yasa ba za a yi mai gaisuwa ta ta'aziyya ba, ba za a jajanta mai ba, ba za a ce Allah ya ji kanshi ba, ba za a ce Allah ya masa rahama ba. Dalilin fa ba ya saba wa Allah ko manzon Allah ba ne, saboda ya saba wa Tijjani. Bari ku ji da kyau.
To hakikanin gaskiya a aqidar mu ta yan ɗariƙa yan faila, duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne. Kafiri ne mu a wurin mu, aqidar mu kenan yan Tijjaniya, aqidar mu yan faila. Amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kamin ya mutu sai ya tuba. To wannan koda a ce ya fi Dr. Idris banna, to insha Allahu rabbi zaka iya cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Amma aqidar mu ta yan ɗariƙa, abin da zaka iya cewa iyalan shi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, amma ka ce Allah ya ji kanshi bai inganta ba. Domin Shehu Tijjani yana gaya mana man sabbana walam yatub mata kafiran fa wailul liman qad sabba jambi wa itrati. Shehu Tijjani ce duk wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba ba, to lallai zai mutu kafiri.
To Shehu Tijjani ne da ya faɗi maganar kuma sai ya faɗi hujja, sai ya ce Shehu Tijjani ne ya ce man sabbana wa mata kafiran, wato wanda duk ya zage su wai ya mutu kafiri, walam yatub mata kafiran, man sabbana walam yatub mata kafiran. Shehu Tijjani ce wanda duk ya zage mu kuma bai tuba ba ya mutu kafiri, inji Shehu Tijjani. Babu Allah ya ce, babu manzon Allah ya ce. Shi Shehu Tijjanin shine in an zaga an kafirta, saboda matsayinsa matsayin ɗaya ne da Allah, matsayinsa matsayi ɗaya ne da manzon Allah, domin su ne a addini wanda in ka taɓa su ka taɓa wato ainihin imaninka. To shi ma an zage shi an fita daga musulunci, in dai mutum ba tuba ba kafiri ne. Wannan shine babban laifin da Dr. Idris yayi, mai ɓarota ya zo wato ainihin Ya tabbatar da cewa ba za ka mai addu'ar Allah ya ji kansa ba, ya amsa wa 'yan uwansa 'yan Tijjaniya da waɗanda kuma suke da aƙida irin tasu cewa bai halatta ba a ce Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama, saboda ya zagi Shehu Tijjani. Shehu Tijjani kuma ya ce wanda duk ya zage shi bai tuba ba, to ya mutu, in ya mutu ya mutu kafiri. Wannan ne dalilin da yasa dakta ba Allah ne ya zaga ba, ba manzon Allah ba. To mun gode wa Allah. Dama a bukatan mu shine ya zama ba wai dama ya kafirta ba ne a gurin ku dan ya saba wa Allah ko manzon Allah. Yau ga shaida ta fito karara. To mun ji daɗin wannan shaida kuma mun gode, alhamdulillahi, da ya zama Dr. Idris ya bar duniya, ya zama duniya a matsayin bai saba wa Allah da manzon Allah ba da shaidar ɗan ɗariƙa. A'a, wato saboda ya saba wa Shehu Tijjani, saboda ya zagi Shehu Tijjani. To kuma dama mu abin da muke cewa, ai ba aiko mana Shehu Tijjani ba, Allah da manzon Allah, Allah ya aiko mana. To alhamdulillahi, Dr. Idris, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi, Allah ya masa rahama. Allah ya ɗau rayuwarsa bai saba wa Allah ba, bai saba da manzon Allah ba, kamar yadda ka faɗa ya kafirta ne a gurinku. Dalilin da yasa ba za a mai addu'a ba, dalilin shine saboda ya zagi Shehu Tijjani. To daga nan ne zan sauka akan shoulder, kuma wanda duk yake bibiya ta, wanda duk zai ji ba daɗi ba, don Allah ya yi haƙuri. In dai dalilin zagin Shehu Tijjani yake sa a kafirta, kuma yayi sa mai ɓaro ta yi mana wannan cin mutunci a irin wannan rana da muke cike da jaje, saboda yana ƙudurta cewa Dr. Idris ya zagi Shehu Tijjani, duk da cewa mu a karantarwarsa ma ba mu san inda ya zagi Shehu Tijjani ba, ba mu ga wannan gurin ba, ba kuma mu ga, mun san cewa yana da yaƙar abubuwan da Shehu Tijjani ya zo da su na kafirci, kamar da'awar kowa Allah ne. Wannan aƙidar Tijjaniya ce, aƙidar Tijjani ce cewa kowa Allah ne. Mun san Dr. Idris yana yaƙar wannan, kamar da'awar wato ainihin Allah na hululi cikin bayi, bayi na hululi cikin Allah. Mun san wannan aƙida ta Shehu Tijjani, Dr. Idris yana yaƙarta. Kamar aƙidar 'yan Tijjaniya da suka ɗau suka ce Shehu Tijjani yana da muƙamin annabawa 100 ko dubunnai. Mun san Dr. Idris yana yaƙar wannan, kuma yana fito da fito akan wannan, mun sani. To waɗannan shine, in dai shine zagi a gurinku, to albishirinku, yanzu muka fara zagin Shehu Tijjani, don yanzu muka fara karanta aƙidunku na kafirci, aƙidun Shehu Tijjani na cewa Salatul Fati ta fi Alƙur'ani, na da'awar da yake ana mai wahayi kamar yadda ake wa sauran annabawa wahayi. To yanzu muka fara karanta su, amma yanzu ba karatu nake so yi ba, irin abin da nake so na yi. In dai wannan shine laifin Dr. Idris, to albishirinku, wannan yanzu aka fara, kuma za ku ci gaba da ganin jeren giyar saƙonni a kai. In dai aƙidar Tijjaniya ce, aƙidar Shehu Tijjani ne, yanzu muka fara karanta ta, kuma yanzu muka fara karatu akan ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun gudu. Sannan na biyu, in dai zagin Shehu Tijjani zai sa a kafirta, to Allah ya tsine ma Shehu Tijjani albarka, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi, wanda Isla daura auren Shehu Tijjani da uwarsa, Allah ya tsine musu albarka. In dai zagin shi ke sa a kafirta, to na zage shi, Allah ya tsine ma Shehu Ahmad Tijjani albarka, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi albarka. Ni ma na daɗe ban zama kafiri ba. In dai wannan shine kafirci a gurinku, to Allah ya tsine ma Shehu Tijjani albarka. Dan kuka shi ke ja ma uwarsa zagi. Da haka wannan shine saƙon mu zuwa gare ka mai barota, da kai mana wannan cin mutunci a irin wannan ranar, to muna roƙon Allah ya tsine ma Shehu Tijjani albarka. Duk dai zagin shi ne yasa Dr. Idris ya kafirta, to dukkan mu mun kafirta. Ni ma yanzu na tsine mai albarka. In dai ba ƙaryar walitaka da kuke da ƙaryar cewa kun isa kun yi kaza, in dai wannan abin da kuke da'awa ba ƙarya ba ne, don Allah Shehu Tijjani kare bana in kwana yau, Allah ya tsine mai albarka. Uwar da ta tsuguna ta haife shi, Allah ya tsine mata albarka. Ƴaƴan banza matsiyata, ku yi haƙuri masoyana da waɗanda ba za su ji daɗi na yi zagi ba, ku yi haƙuri, mu ci gaba da jin matsiyaci. Allah ya tsine ma Shehu Tijjani.
Da Idris ya zagi Shehu Tijjani kuma gashi ya mutu bai tuba ba. To yanzu za mu gasgata Shehu Tijjani ne mu tabbatar da cewa ya mutu kafiri, ko za mu ƙaryata shi ne mu ce a'a, bari mu ce Allah ya ji kan Dr. Idris? To saboda muna kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya da 'yan Faila, kai ko Shehu Ibrahim ka zaga, mu aqidar mu lalle kuma baka tuba baka mutu kafiri zaka mutu.
Na'am. Dan haka ya ce ko Shehu ya ce yana kira ga dukkan 'yan ɗariƙar Tijjaniya, kar wanda ya kuskure yayi addu'ar Allah ya ji kan Dr. Idris, Allah ya masa rahama. Yace kuma a aqidar su ba wai Shehu Tijjani ba, ya ce ko Shehu Ibrahim Inyas ka zaga, Aqidar su in dai baka tuba ba kai kafiri ne. To shi ma Inyas din Allah ya tsine ma uwar shi albarka, shi ma Inyas din Allah ya tsine mai albarka, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine mai da shi da Tijjanin.
Shehu Ibrahim shi khalifa ne na Shehu Ahmad Tijani. Iz annani khalifatu Tijani muhibatun an Ahmad al-Adnani.
To Shehu Ibrahim Inyas shi ma an ka zage shi ka kafirta, saboda shine khalifan Shehu Tijani, id annani khalifatu Tijani, shi ma an ka zage shi shi ma ka kafirta, saboda shine khalifan Shehu Ahmad Tijani. To muna roƙon Allah shi ma Allah ya tsine masa albarka, uwar da ta tsuguna ta haife shi ita ma Allah ya tsine mata albarka. Na so in nemo hotonsa ne tunda ina da hotonsa da littafansa, sai na nuna shi sannan tsine mai albarka. Ga diwani nan kusa. Shi ma saboda khalifa, shi ma saboda khalifa Tijjani ne, shi ma duk wanda ya zage shi ya kafirta. To Allah wannan mutumin Allah ka tsine mai albarka, wannan mai kwala-kwala idan Allah ka tsine mai albarka. Mun daɗe ba mu yarda ba in dai zagin waɗannan matsiyatan, waɗannan tsinannun la'anannu da suka kawo bautar kowa Allah, in dai zagin su shine kafirci, to mun daɗe ba mu kafirta ba akan zagin waɗannan. Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine wa Inyas, Allah ya tsine wa Tijjani. Sun kawo mutane kafirci a ƙasa. Shi yanzu wannan tataccen matsiyacin mazinaci, duk ƙasar da ya je matan shi sun fi 100, duk inda ya je sai ya yi aure matsiyaci. Yau ba karatu muka zo yi ba, irin abin da kai mana mai ɓaro ta shine muke mayar maka. Dan kuka shi ke jawo ma uwarsa zagi. Duk wanda ya ji zafi cikin yan Tijjaniya in ya yafe min, in bai yi karata ba, Allah ya tsine mai uwar shi albarka. Duk wanda ya ji zafin na zagi Tijjani da Inyasi, in bai ɗau mataki a kaina ba, Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda bai ji daɗi a ransa ba, in kuma kana mu'amala da ni ne ba, kin kuma zaka yanke mu'amala da ni don waɗannan, in baka yanke mu'amala da ni ba, kai ma Allah ya tsine ma albarka, Allah ya tsine ma uwarka albarka. Tsinannun banza. Waye Tijjani? Uwar da ta haife shi uwarta, Allah ya tsine mata albarka. Waye Tijjani? Waye Tijjani? Allah ya tsine ma iyayensu. Mutanen da suka kawo shirka a ƙasa, suka kawo kafirci a ƙasa, suka kawo bautar wani Allah, suka ɗau matsayin annabi, suka ɗau matsayin Allah, suka ba wa kawunansu. Su ne za ka zo ka ce wai in an zage su, wai dan an zage su an kafirta. Baka san irin abin da muka ji ba ko? Baka san me muke ji ba ko? Mu za ka zo ka kalla ka kar ka gaya wannan maganar a irin wannan ranar? Allah ya tsine mu Tijjani. Tijjanin ya ci kutumar ubansa. Allah ya tsine mai albarka. Duk masoya na da ba za su ji daɗin abin da ne ba, don Allah ku yi haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya tsine mu Tijjanin. Kuma ci gaba da jinsa.
Wakili ne, khalifa ne na Shehu Tijjani. Saboda haka abin da za ku iya gaya ma almajirai Idrisu, za ku iya cewa Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, amma cewa Allah ya ji kansa wallahi ba.
ya ce Abin da za ku iya yi sai dai ku ce Allah ya ji Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙurin rashi.
Ta taso ba. Saboda haka mu ƴan Tijjaniya ne, mu ƴan faila ne, ba ma rufa-rufa, ba ma ɓoye-ɓoye.
Saboda su ƴan faira ne, ƴan Tijjaniya ne, ba sa ɓoye-ɓoye, ba sa rufa-rufa. Su ƴan Tijjaniya ne, ƴan faira ne. Da haka bai halatta a yi wa Dr. Idris a ce Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama ba, saboda su ƴan faira ne, ba sa rufe-rufe, ba sa ɓoye-ɓoye. To mu ma ahlus sunna wal jama'a ne, kuma masoyan Dr. Idris ne, masoyan Allah da manzon Allah ne. Mu ma ba za mu ɓoye ba. Allah ya tsine ma Tijjani, Allah ya tsine ma Inyas, Allah ya tsine ma iyayensu. La'anannun banza, tsinannu kafirai. Allah ya tsine musu. Wallahi mu ma Tijjani kafiri ne, arne ne a gurin mu. Inyas kafiri ne, fasiki ne, arne ne a gurin mu. Mazinata, tsinannu, yan iska. Mu ci gaba da jin shi.
Da ba akwai wani dan izalan Jos da ya zo ce ba a auren yan Tijjaniya, ba a sallama ga dan Tijjaniya, sannan idan dan Tijjaniya ya mutu ba a cewa Allah ya cikin, sai da ce sannunku. To ina kira ga dukkanin yan Tijjaniya, ina kira ga dukkanin yan faila, duk wanda zai yi wa Dr. Idrisu ta'aziyya ko iyalansa ko almajiransa, kawai abin da zai ce sannunku, Allah ya baku haƙurin rashi, amma zancen Allah ya ji kanshi bai taso ba. Aqidan mu Dr. Idris ya yi mutuwar kafirci tun da ya zagi Shehu Tijjani kuma bai tuba ba. Ko Shehu Ibrahim ya ka zaga baka tuba, wallahi mutuwar kafirci zaka yi.
Da haka aqidar su, tunda Dr. Idris ya zagi Shehu Tijjani ya mutu, ya yi mutuwar kafirci, tunda ya zagi Inyasi ya yi mutuwar kafirci, Zagin Tijjani da zagin Inyasi kafirci ne. Bai kafi ba fa ya kafirta ba ne saboda ya zagi Allah ko manzon Allah. Ku ji mutane gaban nan da kyau. Ku gane mutanen nan sun fi fifita Tijjani akan Allah da manzon Allah. Dr. Idris wai ya kafirta ne saboda ya zagi Tijjani. Hujjar ba ya bata da Allah ba, ba ya bata da manzon Allah ba. Tun da dama bai yiwuwa ka zargi dakta akan wannan, don rayuwar shi gaba ɗaya akan kare tauhidi, haƙƙin Allah da ba raba shi da na manzon Allah, da kare haƙƙin manzon Allah da na wani. Tun da ku duk kun zo kun haɗa guri guda, da haƙƙin Allah da na manzon Allah da na Inyasi da na Tijjani, duk kun buge guri guda. Tsinannu mutanen banza, kafirai. Dr. Idris ya zama kafiri ne saboda wato ainihin ya haɗe aikin Allah, ya zagi Shehu Tijjani da Inyasi. Da haka aƙidar su 'yan Tijjaniya, 'yan faira, duk wanda bai ji daɗin abin da na yi ba cikin 'yan Tijjaniya, to ɗanku ne mai ɓaro ta ya jawo muku, kuma bai san mun fi shi ɓaro ta ba. Irin wannan maganganun mun iya kowane iri. Inda ya zo ya ja aya ya ja hadisi, wallahi za mu zo mu ja aya mu ja hadisi mu yi karatu. Amma tun da maganar Tijjani ɗan iska, maganar Inyasi ɗan iska ika ɗauko ika kawo ita ce hujja, to mu kuma mu ma abin da ishi za mu yi. Allah ya tsine ma Tijjanin, Allah ya tsine ma Inyasi, duniya ta mutu gaba ɗaya. Duk ɗan Tijjaniyan da bai bulokin ina ba, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Wanda duk ya ji abin da iba daidai ba ne, in yana da damar ɗaure ne bai ɗaure ne ba, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Wanda bai iya zuwa ya ɗau mataki a kaina ba, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Allah ya tsine ma Tijjani da Inyasi. Ai ba karatu za mu yi maka ba, tunda ba karatu ka zo ka yi ba. In iskan banza, mutanen banza.
Wannan ita ce aqidar mu. Amma idan ɗan izala mai ɗan sauƙi sauƙi ne wanda baya zagin Shehu Tijjani, kamar irin su Sunusu Gumbi a Kaduna, wannan namu akwai irin su Sunusu Gumbi.
Wato idan ɗan izala mai sauƙi sauƙi ne wanda ba su bai zagin su, bai sukar su, wannan ba su da matsala da shi. To mu 'yan izala ne masu zafi zafi. Mu muna zagin Inyasi, Allah ya tsine ma Inyas. Muna zagin Tijjani, Allah ya tsine ma Tijjani. Mu ba mu da sauƙi. Mu ma daga yau ka daina alaka da mu, kuma ka riƙa alaka ta musulmi da kafiri da mu.
Can wa masu kallo, Allah muku rahama, haka mutuwar al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ta barba da ƙura, inda ta haifar da rikici tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Ahlus Sunna. Hakan kuwa ya samu asali ne sakamakon ƙin yin shiru da 'yan ɗariƙa suka yi. Ba za su faɗi alkhairi ba kuma ba za su iya shiru ba, dole sai sun soki al-Imam, sun faɗi abin da suka dama a kansa na ɓatanci da suka da kafirtawa, abin da suka saba gaya masa yana da rai, ya mutu ma ba su haƙura ba. Abin da ya tsabura su ya tayar da hankalinsu shine a zaton su idan Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya mutu, mafi yawan awam mutane za su riƙa cewa an rage mugun iri a ta izgili. Sai suka ga aka san haka, ko ina addu'a ake masa. Duk inda ka shiga lungu da sako addu'a ake ce Allah ya ji kan al-Imam Dr. Idris, Allah ya gafarta Dr. Idris, Dr. Idris ya mutu daren Juma'a, Dr. Idris ya mutu yana kalmar shahada. Wannan bai musu daɗi ba. Na biyu daga cikin abun da ya bata musu rai shine yanda aka dinka zakulo maganar Dr. Idris yana neman ceton manzon Allah a fili, yana jingina kansa da annabi cewa annabi yake so, zai ta koma wajen Allah da manzansa, wajen su za mu tafi. Wannan bai musu daɗi ba, saboda ƙaryayyakin da suka jima suna mutane shi maƙin annabi ne. Sai gashi dama yana da maganganu na san annabi, amma ɓoyewa suke, suna yanko inda ya musu daɗi saboda su haddasa sharri a cikin al'umma. Sai Allah ya tona musu asiri bayan rasuwar al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Wannan ne ya targaɗa zukatansu, ya musu famu muguwar iya ta tashi, suka haukace, suka fara abin da suke. Ba san cewa zaratan matasa irin su Malam Usman Hamza Albayar suna nan ba, idan sun motso su ma za su yunkuru. Duk wanda ya ce shi wawa ne, muna da daidai da shi waɗanda za su yi masa bulala wacce tafi wacce mana zafi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.